Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Nijar, Najeriya duka guda ne, tura ana son ka raba ta. Kuma yau duniya ga da kai gani, yau tura ana son shiga tsakaninmu da makwaɗaita daga cikin mu, wawaye cikin mu Afirka, wanda kanun suna suka so ba talaka na gaban su ba. Kuma a ci gaba da roƙon Allah, kuma mutane ya kamata malum masu gaba da roƙon Allah. Najeriya su tashi tsaye suka kukan su ga Allah, da 'yan Nijar duka duka ma da Afirka duk gaba ɗaya, ƙasashen musulmi wanda sun ka zama musulmi na wanda sun ka dogaro ga Allah, su dogara ga wata rayuwa ko wani abu ba, Allah na sun ka dogara da shi. To a tashi tsaye tsayin daka ta roƙon Allah, dukansu ƙasashen musulmi su ta roƙon Allah dangance da wa'anga azzaluman turawa da suka haddabi mutane babu gire babu dalili da ƙasar a ce ana ku jin daɗi. Kuma har yau abinda mutum zai shiga sai yau zaman duniya yau ba a ciyawo da ƙasar ka a ce hana ma yadda ka so ka ji daɗi cikin ta, kuma a yi maka a muku ɗauki ɗaiɗai ana kashe ku kamar tai fara. Kuma nan talakawan ga akwai masu kuɗi a jiya, kuma har yau akwai wa'anda in sun kai magana ta insha Allah baki yuka baki bakin fama ta abin da duk aka yi ai sai a yi, kuma kaga ba a yi sai a yi kunna oshagu, mutane na kan kukansu, amma ba ka je inda shugabannin nan suka yi magana wannan abu. Amma da abin da shahi kujerunsu, abin da mace abincinsu, tukanansu, girkinsu, da da abin da zai shahin tukanansu, to wallahi wallahi to duk su a iyaka ƙoƙarinsu don su kare wannan tukane nasu daga su ga samu wannan abu suka samu suka ci su sha. A gani ko kenan su ba ruwan su talaka, inda sun ka ci sun ka koshi to ba a ruwan su talaka. Talaka iya ga dama shi ƙone ba abin da sha musu kai. To sun tamani duniya gana ganin su wa'annan masu wannan aiki da masu shan jinin mutane su kai sun aza duniya galla dan su kaɗai na Allah ya muta su an ga bayan Allah da aka ta kashe ya suna ganin in shaɗu su na ganin sassaƙa suna an kai da itace ba mutane na ba. Amma lokaci zai zo wanda za su gane kuskuren su da izinin Allah ba da izinin kowa ba. Yau duniya ga da kai magani kai tunanin wai dan kana rayuwa kana ganin wai kace wai a'a kai kana rayuwa ka jin daɗi ko daɗi ka kashi yau ko mai masu yi wanda ko daɗi ka yi ka kashi ka ji daɗi cikin rayuwar kai. Wallahi wallahi wata saya akwai ƙarshen shi. Kuma ko ya ka sha yau ka sha wuya ka sha wuya kullum ka sha wuya, wata saya akwai ƙarshen ta da izinin Allah. Yau ba abin da bai min ciwo a cewa yankin Afirka ko kuma himma ma a ce Najeriya ne abin da ma gabata da Najeriya, yankin Zamfara, yankin abin da kama dai duka dai inda dai aka yi da su na nashi aka ce Maiduguri, dukan su da kai zancen ƙaruruwan nan dai waɗanda dai aka hana ma noma dukansu. Yau wannan abu da aka yi cikin ƙasar Najeriya, lalle ana shi ƙasar mu, amma wallahi da sauƙi fita ga Najeriya. To ni abin da gashi min ciwo yau ɗan Najeriya yankin arewa, sai ni a ganin kamar matasa da mutane waɗanda sun ka zan masu ruwa tsaki masu faɗi aji in ce sun kai kunna ƙoshe babu ruwan suna ba su kan kukansu su kan su hito kwansu kwarta su yi magana wannan abu ko doshi su sa wannan abu ko doshi suna magana kai. Har da kuma malumma ya kamata su bar zama su tashi masallatai masallatai ana roƙon Allah. Masu wannan hannu da hannu ciki suna halaka jama'a. Ai ta kan kuka ga Allah, Allah ya tona asirin su, kuma Allah shi mai da musu abin da an yi su. Idan masu shirya na Allah ka shirye su, idan masu ba shirya na ba Allah ka ɗau matakin gaggawa, Allah ka shaye su a doron duniya gaba ɗaya, al'umma ta huta. Ina ma har ina didi yara an bar yaran marayu, an bar mata ba su da ba mazajen su, waɗansu na tayya babu abinci, waɗansu kai kan su zan su zina, waɗansu sun zama barayu saboda ba su da gata masu musu gata su hana su wasu abubuwa suka yi in za su wani abu babu masu hana su. Kina an samu mashaya ta huska haka nan, an samu mata mazinata masu aure da ƙanana babu jagorori masu kulawa da su.
Abin ta tahiya na shi kai ta yi fa. Abin ta tahiya shi kai lallana shi kai ta yi wa abin da a ɗauke shi wasa. Kuma Najeriya wallahi ta yankin arewa ba su ta tsaye ba. Wallahi wannan abu wallahi zai ce musu cikas. Kuma ka ba kudu yadda kudu ta suka rayuwa ba ɗaya da arewa ba. Wannan abu zalunci ne. Yan arewa, ku ta tsaye da kanku. Ku ta tsaye da kanku, ku rayuka ku, Allah shi taimaka muku. Ina ma hari ina an hana ku noma. Noma shine tushen arziki. Noma shine tushen arziki. In ba a bi shi ba, to ina na talaka zai samu ci? Shi ne gwamnati wani lokaci kan da shi kullum to da mutum noma nan aka bugun gaba. Kada gwamnati ce shi ɗauka shi baka, in ci gwamnati da bai sannan kaga alka ne. Wata lokacin za a yi bakan da a ɗauki abin da za a ci a taimake ka. To noman na kai ka dogaro da kanka ana kai shi, kuma gwamnati bai ɗauki mataki ba. Wai shin ku an mashe ku dabbobi? Wallahi dibin da suka yi mutane kamar dabbobi ne suka ɗauki mutane. Ina mari ina dibi. Ina muku fata alheri insha Allah. Na gode kuma insha Allah, Allah saka da alheri.
To wannan kenan. Hakika muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya shiga al'amarin Nijar ɗin da Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya taya mana, ya kama mana, ya sa mana albarka a cikin ƙasashen nan namu. Mai sauraro, tsokaci ka saurara daga wani ɗan jamhuriyar Nijar wanda mutum ne ɗan ƙasa na gari mai ƙoƙarin ganin cewar an samu daidaito tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, wanda ya batu akan cewar Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, amma dai Turawa da wasu daga cikin wawayen cikinmu suke ƙoƙarin kawo farraƙu a cikin wannan tafiyar. Haka zalika dukkan wani abu da yake kasancewa babu wani abu da yake jawo shi ba face zaluncin shugabanninmu, kamar yadda dai martani kamar yadda kuka ji. Hakika a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, babu wani abu da ake fama da shi a yanzu haka in ba fatara da yunwa da zalunci ba. 'Yan mata da matan aure sun koma zinace-zinace domin samun abin da za su kai bakinsu. Wa iyazu billahi. Wannan abu dai ya yi nisa kuma ya wuce duk inda ake tunani, musamman ma a arewacin Najeriya. Haka zalika dai duk babu wani abu da ya jawo wannan sai gurɓacewar shugabanci da kuma lalacewar shugabanci da ƙoƙari na sai sun koyi Turawa da kuma biyewa Turawa wajen kawo rabuwar kai tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Kamar yadda dai wannan bawan Allah ya faɗa, haƙiƙa Nijar ɗin da Najeriya abu ɗaya ne, muddin da za a mai da kai a haɗa kai a ci gaba da addu'a, tabbas da tuni ba wannan labarin ake ba. Amma dai a jamhuriyar Nijar ɗin muna musu kyakkyawan zato. Ƙoƙarin da Janar Abdurrahmani Tchiani ke yi, wannan na nuni da cewar zai kori Turawa daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, sannan zai tabbatar da jamhuriyar Nijar ta samu 'yanci na kanta. Kamar yadda tafiya ta tafi a haka dai ake gani cewar babu wani abu da zai iya kawo matsala face kawai a ci gaba da addu'a da neman Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya dafa wa Janar Abdurrahmani Tchiani. A Najeriya kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da su ma ya kawo mafita da sauƙi da rangwame akan dukkan wannan baƙin zalunci da baƙin mulki da ake fama da shi, wanda mutane suna cikin wani hali. Abin dai ba a cewa komai sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana dubbannin saƙuna cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu ko wani rahoto, bidiyo ne ko audio, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Haka zalika muna roƙo dukkan saƙonnin ya dinga zuwa gurin magabata waɗanda su ne mahukuntan ƙasashen namu. Allahumma amin ya rabbi. Haka zalika mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.